Ya yi kuma ya bayyana shi, duniya ta gani, kowa ya sani abin da yake ƙauna Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
S Mai Yabo TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa musulmi masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ƙara gode wa Ubangiji da ya nuna mana wannan rana a wannan shekara, inda za mu fara karatunmu na littafin Ashifa wanda Alƙadi Iyad ya wallafa, wanda wannan littafi yana da mazaya da yawa da ya bambanta da sauran littattafai, duba da ya taƙaita ne cikin sanin hukuk na Al-Mustafa Al-A'zam sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda Allah ya mishi arziki da garkuwa da dace da riskar wannan littafi, sanin shi ko kuma jin shi, lallai Allah ya rabautar da shi da wani alkhairi mafi girma cikin alkhairan Ubangiji wanda yake bawa bayi. Ta yanda shi wannan littafi tun a muƙaddima ya yi maganganu da yawa, tun daga dalilin da ya sa ya yi wannan littafi da irin ɗalab ɗin da aka yi na neman wannan aiki daga gare shi, da raja'insa ga Ubangiji, ta yadda Allah zai ba shi ƙwarin gwiwa da ƙarfi na yadda zai gabatar da wannan aiki cikin nasara da sa'a, da taka tsantsan da ya dinga yi, yana kuka, yana gaya wa Allah ya riko da hannun shi, saboda magana ce babbar magana. Magana akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne ba ƙaramin abu ba, wanda yake buƙatar nutsuwa mai kyau da kulawa da sanin ya ya kamata a ce an gabatar. To haka su ma masu karanta wannan littafi ya kamata su kasance koyi da wanda ya wallafa wannan littafi, ta yadda mutum ya yi raja'i ga Ubangiji, Allah ya ba shi iko wajen gabatar da shi cikin nasara da sa'a, da kuma gabatar da shi irin yadda Ubangiji yake so a gabatar, cikin fito da girma da haƙƙi da martabobi na wannan babban jakada na Ubangiji Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wanda insha Allah bayan bayani da ya gabata duk a muƙaddima na yanda yayi bayanin manhajinsa na yanda ya tsara wannan littafi, ɓangaren fusul fusul da aqsab, yanda ya rarraba shi da gidajen da ya mishi, wanda insha Allah a yau ne za mu fara da alqismul awwal, ɓangare na fari na farko a cikin wannan littafin, wanda zai magana fi ta'zimil aliyul a'la, cikin girmama wannan ta Ubangiji al'ali maɗaukaki, al'a'ala mafi ɗaukakar ɗaukaka. Ubangiji shine al'aliyu kuma shine al'a'ala, shine maɗaukaki kuma shine mafi ɗaukakar ɗaukaka, subhanahu wa ta'ala. Liqadri al-mustafa qawlan wa fi'lan, cikin ƙadari, girma da muƙami da isa na Sayyidina Rasulullahi zaɓaɓɓe, qawlan cikin faɗi, wa fi'lan da kuma aiki. A can baya al-Imam al-Qadi ya ana kiran shi da al-Hafiz ko duba da a zamanin shi yana daga cikin huffaz. Aka ce huffaz wanda ake musu laƙabi da hafiz, irin su al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, irin su ga sunan dai al-Hafiz din wanda ya haddace hadisi 1000 shi ake wa laƙabi da hafiz. Suka ce wanda ya haddace sama da 1000 ma.
Ana kiran shi da Alhafiz. Wasu suka ce a'a, wanda asarin shi babu wanda ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar shi, shi ake kira da Alhafiz. To ana kiran shi da Alhafiz. Malami ne tammi na funun, bangarori da yawa, ɓangaren luga, ɓangaren fiqhu, ɓangaren hadisi, ɓangaren shari'a da sauransu. Yayi ihada ta ulum da yawa shi alqadi. Kuma alƙalin da ake faɗa alƙali ne na shari'a, alƙalin alƙali ne, alƙalin alƙali ne, ba wai na faɗi ba ne, alƙali ne, sana'an shi alƙalanci ne, kuma shine sana'ar mahaifin shi. Allah ya ƙara mishi yanda. Ya buɗe can a fari da faɗinsa bismillahi al-munfarid bi ismihi al-asma, ko bismillahi al-munfarid, da sunan ubangijin nan wanda al-munfarid, wanda ya ɗayanta, ɗayantacce, bi ismihi, da sunan shi, al-asma, maɗaukaki. Idan nan me yasa ya fara da faɗin al-munfarid? Yana gaya maka me littafin ya ƙunsa ne, me littafin ya ƙunsa. Yana gaya maka zai yi wata babbar magana akan wani babban bawan Allah wanda wargi baya shiga cikin sha'aninsa, shine sayyidina Rasulillah al-mahbub al-azam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ya fara da al-munfarid. Yake kalmar fardu yana magana, yana nufin zai magana ne akan wani ɗaya, kuma shi ɗaya a littafin. Zai magana ne akan sayyidina Rasulullahi kawai, ba wanda ya gwama a ciki, ba wani. Duk abin da ka gani a wannan littafin to abu ne wanda ya shafi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda da haka ta zama ashifa'u din, waraka din ga bayi ma gaba ɗaya. Mara lafiya, wannan mujarrabi ne, idan aka sauke mishi wannan littafi ko aka rubuta mishi ya shanye, falalan shi, albarkan shi yana samun sauƙi. Idan kuma Allah ya yi rayuwan shi ya ƙare ne, to zai tafi wajen Ubangiji. Wannan yana daga cikin sirri na wannan littafi mai albarka. To wannan babi, ismi na farko yana da babi. Babin shi na fari shine albabul awwal, babi na farko, fi sana'illahi ta'ala alaihi wa izharihi azima qadrihi ladaihi. Babi na farko abin da zai mana magana akai shine sana'illahi, kirari. As-sana shine kirari, almadahu yabo. In aka ce as-sana'u shi kuma kodawa, shine as-sana, kirarin Ubangiji madaukakin sarki alaihi, ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa izharihi, da bayyana shi kirarin a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba wai Allah yayi ne a ɓoye ba, a'a, yayi kuma ya bayyana shi, duniya ta gani, kowa ya sani abin da yake ƙauna sayyidina Rasulullah. Malam, ba a ɓoye soyayya. Kana son annabi kawai, kana son manzo Allah, ka fito ka bayyana. Allah bai ɓoye son da yake sayyidina Rasulullah. Allah yana da manzanni da yawa, yana da annabawa da yawa, yana da bayi da yake ƙauna, amma gaba ɗaya Allah bai ɓoye san da yake wa manzon Allah ya fifici san da yake wa kowa ba, duba da irin abubuwan da sayyidina da Ubangiji subhanahu wataala ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ji su a wannan littafi. Yace azima qadrihi ladaihi, girman kadari, girman mukamin manzon Allah a wajen shi. Allah ya bayyana girman mukamin sayyidina Rasulullahi a wajen shi, dan ka san annabi ya yake a gurin Allah. Ka biyo mu a cikin wannan babi inda alqadi yayi rawar gani ƙwarai da gaske wajen fito da ayoyi na Alqur'ani da suke bayanin girma da isa na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace i'lam anna fi kitabil aziz ayatin kasiratin bi jamili dhikri al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yace ka sani anna fi kitabillah, cewa a cikin littafin Allah ayatin, akwai ayoyi da yawa, shine ayati jam'u ayatun, ayoyi mabambanta gurare daban-daban da Allah ya bayanin sayyidina Rasulullah. Ya ce kasiratin, masu yawa, ba wai kaɗan ba, kasiratin, masu yawa, bi jamili zikril Mustafa, ba wai kawai bi zikril Mustafa din ba, bi jamili, wanda suke nuna maka kyautata ko ƙayata ambatan sayyidina Rasulullah. In Allah ya tashi faɗar annabi, ba yana faɗin shi ne kawai ga magrib, a'a, Allah yana istimali da alfaz, jumal, jimloli, rawa'i, kyawawa, tsararru, wanda yake faɗa sayyidina Rasulullahi da su, dan ka san wa Allah yake magana akai, ya kuma matsayin wannan bawan da Allah yake magana da shi yake a wajensa. Ko kai ne yanzu ba ka yi magana da wani mai mulki ko mai isa, zaka ga irin yadda za ka yi magana da shi da girmamawa, sai kana kamar zaɓen alfaz wanda za ka yi magana da shi, saboda wataƙila kana so a gane wane ne shi a wajenka, ko martaban shi, ko isan shi da mukamin shi. To irin haka Allah ya ringa zaɓar kyawawan ayoyi Da maganganu fi janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa addi mahasinihi, da ƙidaya mahasinihi, kyawawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce mahasin, ya haɗa da al-khuluq wa kullum hatawahu sallallahu alaihi wasallama. Al-mahasin kawai kyawawansa. Annabi ba shi da mummuna, shi annabi komai nashi kyawawa ne. Ba a cewa al-mahasin wal ga kyawawa ga munana, a'a, shi sayyidina Rasulullahi kawai kullu ma indahu mahasin, komai na sayyidina Rasulullahi mai kyau ne kawai. Shi yasa shi sunan shi Muhsin, kuma sunan shi Hassan sallallahu alaihi wasallama. Shine sunan sa ya bawa 'ya'yan shi ko 'ya'yan Sayyida Az-Zahra. Bayan Sayyidina Ali an samu karuwa a gurin shi, Sayyidina Hassan ya buƙaci ya sa wa ɗan shi suna Harbu. Wannan Harbu ɗin yaƙi kenan, saboda shi jarumi ne, kullum a fafata kawai ganin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya ce a'a, a sa mishi Hassan. Hassan, aka sa mishi Hassan. Bayan an haifi Hussein, shi ma aka sa mishi Harbu. Sayyidina Rasulullah ya ce a sa mishi Hussein. Hussein ne aka yi barin shi, ba a samu an haife shi a zo duniya ba. Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Wa ta'azimi amrihi, da girmama al'amarin shi, fito da girman al'amarin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wa tanwihi qadrihi, da bayyana qadrihi, muqaminsa sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. I'tamadna minha ala ma zahara minha ala ma zahara ma'anahu. Yace i'tamadna, haƙiƙa mun dogara, mun jingina, biha, da ita wannan ayoyi ɗin da Ubangiji yayi bayani na girman sayyidina Rasulullahi da muqamin shi, ala ma zahara ma'anahu, cikin abin da ma'anan shi ya bayyana, wa bana fahawahu, fahimtan shi ya fito fili, wanda baka bukatan a ce boyayyar ma'ana ce, a fili abin yake kawai. Duk abin da Allah ya magana sayyidina Rasulullahi abu ne wanda ko ai maka sharhi ko ba ai maka sharhi ba, zaka san sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine zababben Ubangiji. Allah ba shi da kamata sa sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Waja'alna zalika fi asharati fusulin, ya ce sai muka sanya haka a cikin fasalai fasalai guda 10 10, fasali 10 yayi akan wannan babi na shi as-sana illahi ta'ala alaihi wa izhari azimi qadrihi. Fasali 10 alqadi yayi wanda zai bayani akan girma da isa na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah yake girmama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Fasalin farko a cikin fasalan nan guda 10, abin da ya buɗe shi da shi shine fi ma ja'a fil madhi was sana, cikin abin da ya zo daga yabo na Allah wa sayyidina Rasulullahi was sana, da kuma kirari kodawa. Yace fi ma ja'a min zalika maji al madhi was sana'i, cikin abin da ya zo a haka min zalika maji al madhi, abin da ya zo na yabo, was sana'i, da kirari, wa ta'dadil mahasin, da ƙidaya lissafa mahasin, kyawawa na sayyidina Rasulullahi, ka kauli ta'ala, kamar faɗin Allah da yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad ja'akum, lallai ja'akum rasulun, wani manzo ƙasaitacce, girmamamman annabi, ja'akum, ya zo muku. Malaman tafsiri ku yi haƙuri, abin kunya, zaka ji malami yana fassara Alqur'ani, amma malam baya faɗar abin da Ubangiji yake muradi ya faɗi da lafazin shi, sai dai ya faɗa kawai ya wuce. Yanzu nan da kaji, duk inda kaji Allah zai maganar annabi, sai ya sa wannan nakira ɗin, wannan tanwini, ko kisra guda biyu ko fataha guda biyu. Inna arsalna rasulan, rasulan, ko duk inda kaji Allah zai magana zaka ji inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan muniran. Zaka ji duk inda Allah ya girmama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan ba za ka zo ka fassara cewa laqad ja'akum rasulun kawai wani manzo, ka sa shi a nakira, wani manzo kawai ya zo muku. A'a, wani kasaitaccen manzo, fitaccen manzo, isasshe, wanda Allahu zul jalali wal ikram da girman shi da buwayen shi ya girmama sha'aninsa. Haka zaka fassara, shine abin muradin Allah a nan guri. Laqad ja'akum rasulun, ya ce wani manzo ƙasaitacce, buwayayye, isasshe ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku, Mala'ika ne? A'a. Wani halittar ne daban? A'a. Min anfusikum, daga cikin ku ya zo. Azizun alaihi ma anittum. Ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku, abin da zai sa ku ji babu daɗi, azizun alaihi, yana sa mishi ya ji babu daɗi. Duk abin da zai dame ku ku nan, yana ɓata mishi, yana zama buwayayye a gare shi. Azizun alaihi. Wanda Yahudawa, Allah ya ba mu misalin su ko ya faɗa mana su kuma Yahudawa me waddu ma anittum, su suna son abin da zai ɓata mana, zai dame mu. Yahudawa duk abin da zai cuci musulmi, zai sa su cikin bala'i, ba abin da bai Yahuda yake so irin wannan. Shi kuma sayyidina Rasulullahi azizun alaihi ma anittum, abin da duk ya dame ku to yana buwayar annabi. Annabi yana jin babu daɗi da kyau akan wannan abu, sallallahu alaihi wasallam. Ya ila alamin, ba mu da masoyi da ya kai sayyidina Rasulullah, ba mu da masoyi da ya kai sayyidina Rasulullah. Abinda duk ya dame mu, ya mana ciwo, to ya annabi ya fi damunsa. Ka tuna halin da kake shiga na kuncin rayuwa, na matsatsi, na damuwa, na talauci, na rashi, na yunwa, na bala'i, fatara, musiba kala kala. To duk halin da ka tsinci kanka a ciki na damuwa, da irin yadda kake tausayawa kanka, annabi ya fi ka tausayin kanka, ya fi ka jin wannan halin da kake ciki. Sayyidina Rasulullah ya fi ka ji, ya fi ka, ya fi ka. Masoya annabi, mu zama 'yan halaliya, mu so sayyidina Rasulullah matuƙar soyayya, mu girmama sha'anin annabi matuƙar girmamawa. Annabi ya so mu matuƙar soyayya. Ka ji fa, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Mai kwaɗayi ne a gare ku cikin aikin alkhairi. Duk wani abu da zai sada ku da rahmar Ubangiji, annabi yana san shi. Ra'ufun, mai jin kai ne, rahimun, mai afuwa ne, mai tausayi ne gare ku, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ƙara annabi daraja. Suratul Baqara aya ta 127 ya ce, qala Samarqandi, Samarqandi ya faɗa, wa fi wa qara ba'dhum, ya ce sashin su suna faɗa, suna biya wannan ayar da cewa min anfasikum, min anfasikum, daga mafi tsarkinku, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, bi fatahil fa'i, da fataha tafa, ma'ana min anfasikum kenan, daga mafi tsarkinku, sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan ita ce ruwayar ma sai da Fatima alaihi salam, haka take biya wannan aya. Wa qira'atul jamhuru bidammi, da qira'al jamhur da yawa daga mutane, malamai da yawa, jamhur, karatunsu su kuma suna karanta shi ne bidammi ko da damma, min anfusikum ko daga cikinku, min anfasikum kuma daga mafi tsarkinku. To duba da yanayi na lokaci, ga kuma inda karatun ya zo da mu, insha Allah karatunmu na gaba za mu tashi inda shi Alqadi Iyad yake bayani akan fahimtan shi da wannan aya da kuma sauran ma'anoni da wannan aya ta kunsa, wanda aka ƙunshi girma da daraja da martaba na sayyidina Rasulullahi a ciki. A daidai wannan lokaci muke wa al'umma fatan alkhairi, fatan Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kula da addu'a, wannan hali da ake ciki a dage da addu'a, mu zama masu tawakkali ga Ubangiji, muna juya da al'amuran mu gare shi, mu da mafita da ta wuce Allah da manzon Allah. Yaya haƙƙin wannan annabi, laifukan da muke, mu koma mu tuba ga Allah, lallai Allah zai tausaya mana. Ubangiji ba abin da yake so ga bawa iri raja'i gare shi, ya koma mishi ya roƙe shi, Allah zai amsa mishi. Da wannan nake bawa ‘yan uwa wata nafila da ake gabatarwa. Insha Allah idan mutum ya dage yana yin aikata wannan nafila, zai samu abin da yake nema a wajen Ubangiji. Wannan sallah sallah ce wadda ake mata laƙabi ma da sallar arziki ko sallar yayewa. Shine mutum ya samu ya yi raka'a biyu lokacin da aka halatta nafila, ba lokacin da aka haramta ba. In ya raka'a biyu, a farko zai karanta Fatiha da qul huwallahu, suratul Ikhlas kafa uku, sai ya karanta inna a'tainaka al-kautsar shi ma kafa uku, sai ruku'u, ya sujjada. Idan ya dago sai ya ƙara karanta Fatiha kafa ɗaya, Ya karanta Falaki ƙafa uku, Nasi ƙafa uku. Idan ya idar, sai addu'an shi, ya gaya ma Allah bukatun shi. Lallai bawa zai fita daga cikin matsatsi, zai fita daga cikin bala'in da yake ciki. Da wannan nake cewa Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.